Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola a kama siya, kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki ba ce ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya.
Na'am.
Tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To yazo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min. Shi ya gina min.
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki min addu'a, duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shilin nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Arzikin da ba kura sadan sadan gwangwan duka ta mace. SG, SG, SG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan fureci namu ne. Ogan ɓoye, mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Inda munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me nawa?
Ai mun ai mun.
Kamar me kake ce min wai al'amura sai gani baka yi min bayani.
Hajara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi sai da ya ce Ubangiji Allah ya shiga tsakanin shi da talauci. To bana ta damu. Dole abin nan ya shi.
Haba mai gida, ni wallahi haka sa kaina yayi wani gunguri. Yanzu dai ka duba ka gani irin daular da muka sha a baya, wani irin daɗi ne ba mu ci bakin gwargwado, Allah ya ji ya rufa mana asiri. Sai yanzu dan mun samu sauyi da wannan jarabawa da Allah ya kawo mana ta babu, kuma ka dinga damun kanka.
Amma kin san wani abu Hajara? Wallahi jiya baccin da Allah Ubangiji ya sa na haɗu da yaron nan tasu ya bani jikka guda ₦100. Gidan nan da sai da irin kwanan nan wanda ba su.
Allah ya yi mana talauci. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka yaye mana talauci. Ubangiji ka ba mu rabo daga taskarka ta alheri. Eh, duniya da lahira. Sai addu'a. Kuma dan yau Da ka haife shi baka haifi halin shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Ni gani ne zaman nan da muke da yarinyar nan a cikin gida, ta dawo makaranta ba abin da ake yi a sai shiga gidan makwabta. Kamata yi a ce dinga dafa mata wake da shinkafa tana ɗauka tana kaiwa nan. Tana saidawa, kaga sai mu samu abin da za mu ci mu sha ciki, sannan kuma mu samu ɗan abin da za mu tallafa mata wajen. A nan cikin ɗaki. Aisha! Ke Aisha! Ba mana ɗauki da
In dole ne ce a kira ki. Na ji abin da mai yake. Saboda haka ni ma na yadda kuma na yanke shawara na daga gobe ma za a fara magana talla. Za a so wake da shinkafa a riƙa dafa musu kina kaiwa bakin hanyar kina sai da.
Da mai da
Samu abin da za a riƙa ci. Wani kai asiri.
Batalla kuma? Makaranta na fa.
Me kika ce Aisha?
Kin wai tallar baki?
Ta yi za ta yi. Tunda mun ce ta yi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Aisha.
Ina wani ku?
Aisha an girma. To, laifin me nayi?
Ai wani zubin idan na zo Hajiya kawai nake samun ka ba.
So ba damuwa. Ah, Shamsu. Mana yaran goma suna ta aiki.
Na ya gida.
Bari in je na ƙasa kuma ta aike ni. Amma insha Allah ka ga wa Hajiya in na dawo zan shigo.
Kai, Shamsu. Kai. Na.
Shamsu eh. Ka ga laifi na. Me yake faruwa?
Tana da yawa. Wallahi tana da yawa. Saka ma ba take a gudu. Wallahi saka zai.
Kana san so kana san.
Na za ki ja?
Wallahi Umma ta ɗauka mai.
A gaskiya ban ji daɗi inda na ganki a cikin irin wannan halin ba gaskiya. Bai kamata a ce kamar da kike ba. A ce ana ɗora miki talla. Gaskiya bai kamata ba.
Dan ni ma sana'an nan da nake yi wannan ba san raina nake yin shi ba. Ina yi ne domin kawai in samu kuɗi. Kaga abin da muke yi da ci da shi ba.
Yanzu abin da nake so da ke. Gaban.
Na tabbata so yana da daɗi, rabuwar so ba ta da zuciya ta babu sukuni, na rasa ya zan yi in ji daɗi.
Tuntuɓen so ya sani kuka, yau ga hawaye sai na zubowa. Rana da zafi inuwa da kuna na yi tuntuɓe.
Dama kawo cewa na yi bari in zo in same ka. Ga Allah ya sa an wannan sai da wancan gidana ɗin. Ya so su kuɗin sai a je a nemi wani gida sai a saya. In cira bari in zo in ma bayani da Allah.
Shamsu gaskiya ne, domin muhalli shine mutum. Amma ina ganin yawan kuɗinka ba za su kai a nemi gida a cikin garin nan ba. Sai dai mi, ka bari zan bincika maka. Za a samu insha Allah, kuma zan yi bakin ƙoƙari.
Idan kika tafi makaranta ki riƙe addini. Duk abin da za ki ki rinka sa tsoron Allah a cikin.
Da Allah ina tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
Da Allah ina neman medical laboratory ne.
Amma ke ba kuwa ce ko?
Eh, ni ba kuwa ce.
Yeah. Kuma gashi ina so zan je kasuwa. To amma ba komai ina iya raka ita.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wajen Allah malam ne, wai waye ne kai? Kuma daga ina kake? To idan har turo ka akai, ya kamata ka gaggauta barin nan. Domin ni a halin yanzu ba ni da lokaci.
Ba turo ni akai ba. Kuma gaskiya kin yi kuskure. Me yasa baki amsa min sallama ta ba? Kin mun tambaya. Kuma gashi da alama kama da me masu wulaƙanta mutum. Kin sa kaya na mutunci. Kuma da gani gidan mutunci kike. Amma ko da yake na fi zargin wani ne ya ɓata miki rai kike so ki huce a kai. Matan mutunci haka? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke me yasa kullum idan na zo miki sallama ba ki so ki amsa? Eh? Ya kamata sai ake fuskance ni da kuma ina na sa gaba.
Na ce maka ka gama? Kar ka manta fa na sha faɗa maka cewa ka daina bi na ko? Kana iya matsa min wuce.
Assalamu alaikum.
Wake me yasa kullum idan aka zo aka miki sallama ba kya san amsa mutane? Ce ba musulma ba ce?
Ai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa sallama daga amintattun ku kuma wanda kuka yarda da su.
Na ji daɗin wannan magana da kika yi, amma kuma ki sani cewa kin zama mai mantuwa. A matsayinmu na wanda muka zo nan muka miki sallama, kika ki ansa mana, kuma kin san mu ba mun zo ba ne mu cuci.
Amma wai kai me yasa ka zamto mai mantuwa ne? Kar ka manta fa na taɓa gaya maka. Kar ka ƙara zuwa nan wurare. Amma baka ji ba. To shi kenan, sallama kuma ba za ka ji. Amma ka je ka faɗa ma duk wanda za ka faɗa ma. Ya zo ya amsa maka. Saboda ni ba soyayya na zo.
No.
Inda zuwa.
Me yasa ta?
Yanzu muna zaune da ita kawai ta ce wa kai ce.
Kana take ciwo. Tana jira. Indo, ki maza ki je wajen Malam Sani. Sai ki gaya mashi yau rubutun nan da Allah ya kawo Hajara shi ciwon ta ya tashi.
Amma wai Abba, me yake damunta ne?
Hawan jini.
An kai ta asibiti kuwa?
Ka san asibiti hidima ce ba. Kuma gashi Allah ya sa yanzu ba kuɗin.
Ina so. Za abin da za a yi, je in zo da mota sai mu ɗauke ta na kai ta asibiti.
Asibiti. Hidimar nan wata kuɗi ce.
Ba komai, kakka damu Abba. Ba komai.
Shi ke.
Allah zai ba ta lafiya ko fatan mu kenan.
Shi ke.
A ka samu bacci ko?
An na samu sauƙi tun da zama ki bacci.
Sai ka samu sai ka ƙara sai maka mota sosai. Ka fahimta? So haka insha Allah.
Da ni sauƙi ko?
Ba samu sauƙi insha Allah.
So ka gane? Sakamakon binciken da aka yi, mun gano cewa sai an ƙara mata jini gaskiya.
Jini?
Jini za a ƙara mata.
Amma kana ganin idan aka yi haka za ta samu lafiya?
Insha Allah muna ganin cewa wannan jini shi ne kawai abin da ya rage mata. Da fara aka sa mata shi, za ta tashi insha Allah.
Ba ana sayarwa ko?
Eh, ana sayarwa. Amma dai ba ta da ƴaƴa ne?
Gaskiya Hajiya da kake ganin ta ita ƙwaya ɗaya a duniya. Kuma kana nufin dai ko a kawo wata ƴarta ko ɗan uwanta domin a yi amfani da jininsu?
Yawwa.
Dokta zai iya zama matsala saboda yanzu a ce a ɗauko ƴarta a kawo wa yanzu jininta.
Eh, gaskiya dama a doka ba a iya jinin mace. To amma dai har na sa in an sa sai da an samu ana iya sa, amma dai abin da ya fi zama abin da ake so a samu na ɗan uwanta na jini ko wani dai nata zai fi.
Idan ba damuwa me za na yi amfani da jinina idan zai yi?
Eh, so ake haka zai bana lafiya lau. In dai mun auna mun ga jinin yayi daidai da nata, ba wani abu sai a yi.
Wa
Assalamu alaikum.
ya riƙe.
A binciken da muka yi mun gano cewa tana da ainihin ciwon siga. Sannan kuma tana tattare da hawan jini. Saboda gaskiya ba ta da sai hankali sosai yasa jinin ta.
Da Allah, Dakta, amma da sauƙi?
Eh, abin yi ɗaya ne. Akwai magunguna da muka rubuta. Kuma gaskiya suna da tsada don za su kai kusan naira 25,000.
25? Shi littafin da aka rubuta magungunan ciki haka da
Shi idan an kawo wannan magungunan, insha Allah zai yi da ake so. Sannan kuma nan cikin asibitin ma akwai inda ake sayarwa. Idan kuna da buƙata sai ku zo ku saya. Assalamu alaikum. Ya me ciki?
Mutum da ta kwanta.
Ah, ka gane?
Eh.
Shawarar da nake so in baku.
To.
Da Allah ku kawo mace wadda za ta zo zanna wurin ta.
Mace? Ba za ka ji likita, wannan baiwa Allah tana da ɗiya mace guda. Amma kawo ta nan gurin ni zai zama fitina gare ni. Shi ne abin da nake so faɗa. Ni ne mai gidanta, kuma wannan bawan Allah yana taimakawa bakin gwargwado. Saboda haka mu abin da muke fata, Ubangiji Allah ya bata lafiya.
To,
Allah ya bata lafiya. Kuma Allah ya saka muku da alheri.
Abin da ya sa ka san shi jiyan mace dole sai mace.
Eh. Ba komi, ba komi.
Amma tun da kai mace tana ka ce za ka iya, ba wani abu kawai shi kenan.
Eh, ƙwarai ko. To alhamdulillah.
No problem.
Ya Allah dai saka da alheri.
Wato shi.
Ya Allah.
Hello? Assalamu alaikum. Shamsu ya lafiya lau wallahi, jikinta da sauƙi ƙwarai da gaske. Yanzu haka muna tare da mai gidan ma. Ayya, ya jikin kawun naka, kai ma kana asibiti? To Allah ya ƙara sauƙi. A gaskiya tana samun lafiya Shamsu. Tana samun sauƙi gaskiya.
Allah gaishe shi.
To alhamdulillah.
Gaishe shi ba.
To shi kenan sai mun zo. Shamsu ne ce a gaishe ka.
To ina ansawa.
Shi ma yana asibiti tare da shi ma ce da
Ka. Allah shi ba shi lafiya. Shi ba shi lafiya. Ai ko dan da na waye amma haka yayi. Ya ka abin da zai yi. Ko da ka Ubangiji Allah saka muku da alheri. Allah kuma ya muku sakayya.
Tun da na gani kamar jikin ana
Kira likita, kira likita. Kira likita. Na da lafiya. Kira likita. Likita!
Dakta, da sun ɗigo?
Ibrahim, Malam Ayuba, I'm sorry. Kusan ita kaddara musulmi ta karɓa.
Kai likita, ce mana Hajara ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hajara lokaci ya yi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hajara lokaci ya yi. Yanzu Indo ta zama mareniya kenan. Ibrahim, ka yi haƙuri da Allah. Ka yi haƙuri, ba kuka ake ba. Addu'a za a yi.
Na za ku je na?
Wallahi zan je ne restaurant.
Ok. In kuma ma can muka yi, ku zo mu tafi sai mu ci abincin gaba ɗaya ma.
Wani mutum ya taka ba sai an faɗa ma ba.
Eh to amma yi mata magana ai.
Bari in je in ji ya za mu da ita.
This comes from the deep.
Za a yi shi ba da sana kuma sai mu je tare.
Ina?
Mu shiga da Allah.
Ni in bi shi mu tafi? Bari ki jin gani. Da in shiga motan bashi in bi shi mu tafi. Wallahi tallahi na gwammace in kwana da yunwa. Ba zan je
wallahi.
Touch my body.
Ka ji ko?
Mutsi.
Ai ita ba za ta je ba in dai da kai ne mu tafi waye waye sai mun dawo.
Kai abokina nan zuwa.
Ni bari zan zo.
Abokina.
Kai.
Haba. Tun da kake big boy makarantar nan mata na roshin kanka amma kuma ka zo ka ci wannan karamar yarinya. Mara aji.
My body, let's figure my mind. It really love
Ko mu
Kana da Allah abokina kunya za ka bani.
Ma ke riƙe shi mu je mana. Mu je ko? Mu je ko?
Feel you all of me, love all of you.
Da ma ke faɗa ana yi kenan.
Aisha. Har yanzu ban ji kin bani amsar magana ta ba. Kuma yanzu baki gama tunani a kaina ba.
Amma ai ka san nan ba wurin magana mu ba ne.
Na tabbata so da daɗi, rabuwar so ba ta da daɗi.
Bari mu fita. Mun yi sai mu tafi wurin sai mu
Zuciya ta babu sukuni, na rasa ya zan yi in ji daɗi. Tuntuɓen so ya sa ni kuka, yau ga hawaye.
Ya kamata ki sha lemu.
Rana da zafi inuwa
Ai na sha.
Ai ka san halin mutum.
da ƙuna, tuntuɓen so a zuciyata.
Ni kaina ina lallaɓa ta ai.
Kwashi ne.
Kin ga na sha lemu, ya sha nashi, ita ma ta sha nata, saboda haka ke ma ya kamata ki sha.
Idan ka sha na sha shi ma sha in baki sha ba kin ba zai ji daɗi.
Ni ma na sha.
Ai babu tsaya. Kina an zaki shi ƙwarya.
Ai abin magana kawai tunda ba su. Rana ba ta ƙarya sai dai ko ina ta cikin ki. Ziga ni da ke. Ina ji.
Haka ne. Kuma duk abin da kaga ina yi maka a makarantar nan ba wai ina yi ba ne don wani abu. Ba yadda za a ce daga shigowa na makarantar nan mutum ya zo ya ce yana suna in fara soyayya da shi. Ban san halin shi ba, ban san inda ya fito ba, ban san waye ne shi ba, kawai in fara soyayya da shi. Babu inda za a yi haka.
Dole ne in tsaya in karance shi. Kuma yawo da hankalin da kaga ina yi maka ina kwana-kwana ba wani abu ba ne. Ba wai bana son ka ba ne ba fa. Kawai ina gwada hankalinka ne wai in gani kana ɗaya daga cikin samarin makarantar nan mayaudara ne ko kuwa kana so na tsakani da Allah. Amma ba don wani abu ba ne.
Tuntuɓe na so na yi zuci.
Gaskiya ne. Amma kin burge ni fa. Dan gaskiya ko ni ne mace ta wuce lokaci guda ta ce tana so na kuma in amince mata ba zan iya ba gaskiya. Sai na gwada hankalinta ko na san wace ce. Kuma gaskiya na ji daɗin kika amince. Dan ban san ma wace irin murna zan yi ba saboda kin amince min yau. Kuma insha Allah yau ni zan raka ki har bakin hostel. Ina ƙauki. Kana ina?
Na bata a baya na suna nan tsaye da su Khadija amma yanzu nan za su tafi.
Ko? Ina ganin sai mu jira su sai in je in so ki a gida. Dan yau bana zuwa ko ina kina. Ko?
Abokina, ya kwana biyu na ji ka bai min maganar mutum ne.
Oi Aisha?
Aisha mana.
Aisha ai na riga ni na gama da
Da gaske?
To na riga na shawo kanta. Me ya rage kuma? Aisha yanzu nan ita take nema na dan ba mamaki ma ka ga muna tsaye da kai nan ta bugun mai.
Dama ni na yi mamaki a matsayinka na wanda ke big boy cikin makarantar nan. Wai a ce ka tsaya kana bin kan wannan yarinya tana wahal da kai. Wallahi na yi mamaki.
Ba ai baka san wani abu.
Na'am.
Ba kowace yarinya bace ake mishi sauri. Ka gani akwai waɗanda dole sai an bi su a hankali a tsanaki. Ka gani? Ai in baka san yadda zaka shiga ma yarinya ba in ka mata shiga sauri ko sai ka bata wasan ka. Amma in ka san in ka tsaya ka natsu. Shi yasa fa ni za ka ga ba wata yarinya a doron ƙasa ni za ta wahalar da ni.
Kai dai abokina na san wannan su to yanzu abin da ke magana ne ka shirya musu.
Kai ka sani ai. Wallahi tallahi. A soyayya tana nan muna ci gaba da soyayya mu na gaya ma.
Ko me kake ni soyayya kawai?
Shin kuma
To zo ka ji, bari in ga maka. An gane?
kai ga kake nufi?
Sosai. Kana ganin to ɗinka bai hawa? Ke nazari mai kwari. Kana ganin share fatuwa.
Ai. Dai ba ka nufi. Ni ka je ka dora na network ne ka zo ka.
Network ɗinka ya hau haka.
Aisha, wallahi ke rayuwa tana burge ni. Ko da wani lokaci ke dai karatu karatu ba ruwanki, wallahi kin ji daɗi.
Zainab kenan. Ai da kika sani. Amma ba yanzu. Yanzu dai kawai dai karatun dai ana yin shi ne dai maganin zaman banza. Amma ina yanzu ma akwai appointment ɗin da muka yi da Bash. Zan je in same shi, shi nake jira. Kin ga yanzu bai riga ya ƙaraso ba.
Hello Aisha.
Hello?
Ina nan ko ina jiran
To shi kenan ga nan zuwa.
ki. Kin yi so?
Wallahi kuwa.
Ko dai abu sai kike ne? Aisha. San irin sun da nake miki.
Haka ne. To ai ma baka san wani abu. Na yi matuƙar mamaki da har son kai kama zuciya. Ban taɓa tunanin hakan zai iya faruwa.
Wallahi saboda son da nake yin ki. Ni ban ki ko yaushe ina tare da ke.
To amma dai yanzu tunda na riga na zo magana na ƙare.
Kuma yanzu gashi mun kusa barin makaranta. Ni ji nake a zuciyata ina ma in ɗauke ki in tafi da ke garin. Saboda ba na so da ku da dai da minti ɗaya a ce ba na tare da ke. Allah. Amma bayan da zani bayan da ko? Da mun nake so da ke mu shiga cikin sai mu magana.
Gidan yankin ne ya kan. Je ka awon je ka samu gurbin da ka samu. Na ji daɗi sosai. A cikin ka samu wani tsarin ka aure. Ka tafi ku. Ya ana miki wa ki ɗauka mana.
Na ga.
Saboda
Wannan mayataccen mutumin na faɗa masa kar ya ƙara kiran wayan nan, amma bari bari.
Ki waye wannan?
Hello.
Malam da Allah kake nema?
Ina mai wayar take?
Mai wayar kuma? To ba ta nan.
Waye kai
Kuma bar ka jin gaya maka. Dan Allah da annabi kar ka sake bugo wannan wayar. Idan kuma ka sake bugo ta wallahi duk abin da ya faru da kai, kai ka jama kanka. Ka ji ko? Kana ji? Wai waye wannan ne?
Ba na faɗa maka wannan mayataccen mutumin ba?
Yana jin wannan layin canza miki zan yi.
Allah?
Allah garin canza miki kawai saboda ba na so ana dame.
Gaskiya.
Kai mutane ya ma aka yi wannan layin kika bari da ya fita ne ya fita ne.
Daga ƙauye na dawo.
Zan zama horo akan ki ba. Na ki wasa. Ban zan zama horo ba.
Idan tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ramin mugunta.
Yi wannan da kake magana ai na riga na gama saboda na gama zare daɗin kafin. Ka gani? One zero.
Ba mu gane wannan gauran azancin naka ba. Ni ina ganin a tsakaninmu da kai babu wani abun ɓoye ɓoye. Ya kamata ka fito fili ka gaya mana abin da yake ɓoye.
To ai ba wani abin da zan gaya muku. Abin da na riga na faɗa muku na riga na faɗa muku. Na riga na tafi na gari. Sai dai wata dan na yi wasu ma da yawa ba wai ita kaɗai ba. Ka gani? Yawwa.
Gaskiya ba kai tunani ba. Ka tuna wadda ka lalata wata wata rana. Matar wani ce, uwar wani ce, kuma ita ce mai bada tarbiyya a cikin al'umma. Domin bata mace a gurin Allah subhanahu wataala zunubi ne mai girma, tamkar lalata al'umma ne. Gaskiya baka yi tunani ba, ya kamata ka tuba ga wannan zunubi da ka aikata.
Gaskiya ne.
Gaskiya ka yi wauta sosai kuma baka yi In kai duba da irin hankalin yarinyar nan da nutsuwa ga ta da kamun kai ba fata kula kowa a makarantar nan sai kai.
Ko?
Amma ya za ka yi mata haka saboda Allah? Wannan ai bai dace ba.
Wata rana sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo gare shi ya ce, ya Rasulullah, ina so kai min izini na aikata zina. Amsar ta fito daga cikin baki mai albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce, kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da ƙanwarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da yayarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da matarka? Ya ce a'a. Ya lissafa masa dangogi na foro na cikin ahalinsa, ji ya nuna cewa baya buƙata. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa inda ka kasance ka aikata wannan zina ko da bangon gidan wani ne, tabbas za a aikata da ɗanka. Wannan sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan magana. To ita wannan magana na kaito maka kai ma dan ka zama daga cikin irin wannan aikin. Dan kai yanzu min ba adini tunda ka riga ka aikata. Amma menene akan ka? Tuba zuwa ga Allah Subhanahu wataala, kuma taubatan nasuha. Kuma kyamaci abin a cikin zuciyarka da nuna cewa har abada ba za ka aikata. Hakan zai sa Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. Wannan shine magana ta da ba wata magana da zai iya maka bayan.
Haka ne. To, mun gama? To Allah ya yafe mana.
Kai dai mai gina ramin mugunta, to ka gina daidai ƙaurinka, wata shida
Ba dai matsala.
A ba matsalar komai.
To kuɗin hannunka fa sun ƙare?
A kuɗi za su yi mu.
Sai in shekara.
Ba komai.
To gyara riga.
Ka a mata ai na.
Ya Alhaji. Ai yau shiga alhajin kai gaba ɗaya.
Hajjaji, Hajjaji kenan aikin sani saboda Juma'a. Ina ma je gida.
To amma da Allah ka dawo.
A kake da.
Da wuri.
Ai ba komai. To zan wuce.
To sai ka dawo, Allah kiyaye.
Eh, amin.
A dawo da wuri.
Saura fa ki zo ki ta wannan wayar taki, ki ta min waya ki a zazzare ni.
To ka dawo da wuri.
Haka ran nan ma kika ta waya.
To ka dawo da wurin baka son wani.
Kake da.
Allah kiyaye hanya.
Mai niyya hairan ita haira masu mugunta, ku ita mugunta. Allah shi ne ke sa kai a ku gargaɗi.
Ina jin ki.
Na ce yanzu abin da kake so ka sa ni ciki kenan. Ka san dai ina da 'ya'ya, ina da surukai a kai. Da jikokina. So kake asiri na ya tonu? Ko kuma so kake duniya ta mun dariya?
Har kin bani dariya. Kin bani dariya na ci. Bari na gaya miki kici. Duniya ma ta shaida ba a yi min na bari. Kuma ba a gaya wa arne gayya. Sai dai ai hayya hayya. Har kya zo min da wannan maganar ki ce min wani kina da 'ya'ya, ina ruwa na da 'ya'ya. ‘Ya'yanki suna gabana? Ni wannan ne a gabana? Har ki zo ki min wani maganar to duniya ta jima. Akan wannan banki duk duniya wannan maganar. Wa yake kin zuri'a? Ni zuri'a ne ba zan ki zuri'a ba. Saboda haka abin da nake so in tabbatar miki, ban hana ki zubar da wannan ciki. Amma ciki ina da alhaki a kansa, ban hana ki zubar ba. Amma idan aka zubar da shi billahi ni na san me zan yi. Duk duniya ke ta ji wallahi.
Ni a na tunanin na ɗauka don na haifi kamar ka ba wani abu ba ne. In dai da rufin asiri. Ni na ɗauka za mu rufa juna asiri. Ban taɓa tunanin za ka mun haka.
To rufin asiri ta ne kar a rufe asiri. Ban ce kar a rufe asiri ba, amma ke kika so ki tona asiri. Tunda meye na maganar a zub da ciki? In har ka san za ka yi abu kai nadamarsa, ba za ka yi ba billahi lafi. Saboda haka magana ta ta ƙarshe da ke ban hana ki zubar da cikin nan ba. Ina nan ina jiran zubarwa, ki ga me zan yi wanda duniya za ta ji. Ina saurare kuma ina jira.
Yanzu Umma, wannan abin da kika aikata, ya kike so a kalle? Umma, kin cuce mu, kin cuce mu, kin ɓata mana suna. A gaskiya ban ji daɗin abin da kika aikata ba. Kuma ba tarbiyya ba ce ga ɗa na gari ya kalli mahaifiyarsa ya gaya mata magana ido da ido. To amma idan na ce wannan abin bai ƙona min rai ba, na zalunci kaina. Yanzu Umma, wannan abin da kika aikata, me ya amfaninsa?
Kai haƙuri. Wannan shirin shaiɗan ne wanda yake maƙiyi ne ga ɗan adam. Tare kuma Da ruɗin zuciya.
Kina na sa haka zaki ce. Sharrin shedan ne. Yanzu wannan ɗan kuma idan ya fito da wani ido za mu kalle shi?
Wannan da ka gani shi ne babansu.
To amma Umar, ai ɗa ne abin kyama wannan dan ya fito. Saboda shi mahaifin nasa idan ya mutu baya da ganinsa. Saboda haka wallahi tallahi sai na ɗauki mataki. Kwakwaran mataki kuma akan mahaifin nasa zan ɗauka.
Kai haƙuri.
Ka ji abu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka wannan tasu in yi mana. Amma wannan ya cika lalatacce. Ya cika lalatacce. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. A'a. A'a. Wannan abu ne wallahi ban taɓa jin irin wannan. Ban taɓa ji ba. Shikenan. Kai haƙuri. Zan je in same shi. Kuma in Allah da ni zan wata karanci in Allah ya da. In Allah da zan san yadda za a yi asiri ba zai tono ba in Allah ya da. Kun kai an yi mutum banza mutum. Ka je ka zuba da mutane mutunci. Albasa ba ta haura ba ka ji kunya. Ko billahi lazi Allah wadaran halinka. Ta sa mutane sun ji kunya a rayuwa. Allah wadaran halinka wallahi. Yanzu abin nan da kai bai abin da duk duniya ba za a zage ka ba ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai abun kunya wallahi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa kai abin da ya kamata a yi maka jefa a jefa ka. Ta sa mutane al'ummar mu mun ji kunya, mun ji kunya, mun ji kunya.
Gaskiya ka daina min irin wannan kawo. Ba ta yadda za a yi kai baka zo kai mun tsina nan wani abu a rayuwa ba, sai dai ka zo sai da kaga masifa ta same ni sannan ka zo ka riƙa aibata ni.
O bi da kai duka na zaka kana ta farfasan numfashi. Yanzu kai abin da kai ka samu wanda zai faɗa ba abin alheri ba ne.
Wane gudunmawa kai mun a rayuwa wanda har in ka gaya mun din zan ga mutuncin ka me kai mun? Ƴaƴanka ba abin da baka yi musu ba a rayuwa muna kan tun ba mu wayo ba saboda kaga cewar mahaifinmu karfinsa ya kare kana dan uwansa ƴaƴanka ka sani abinci na je gidanka a bani nan ta aka yi mun in je in nema na in ina da zuciya. Kuma da kake magana tifa ka zo da duwatsu jifan ka taho da duwatsan ka jefe ni.
Na lillahi wa ba ni zan jefe ka ba, ba ni zan jefe ka ba, ka je duniya ta ishe ka.
To ka je kai yaɗin duniyar an baka in ka sa kai ya baka. Ɗauka ba zan kawo komai ba ne. An ɗauka ba zan kawo komai ba ne za a daman? Eh? To gara ne kan da karki. In na riga na kawo na kawo Maryam. Suwaiba!
Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki ba ce ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta alminiyan aka ɗauke za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame-yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa?
Kai kaga haka? Ajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zan bi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi sai da ina da.
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, Ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Wani irin ya bar gida?
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min. Shi ya gina min.
Ki bashi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi.
Aka biya.
Samun shilungun nan na wace area ne?
Eh? Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Mai arzikin da ba kula eh sadan. Eh sadan gwangwan duka ta ce. SG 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 uban gwangwan namu ne. Abokin sadan fureci namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar ta. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Ita munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun ai mun.